Royco ne suka ɗauki nauyin wannan shirin da za ku kalla.
Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Akushi da Rufi wanda sinadarin ɗanɗano na Royco ya ɗauki nauyin kawo muku. Ni Binta Shehu Shayi tare da
Fatima Bibala.
Za mu gabatar muku da lemon kwakwa da ayaba da madara, sannan za mu yi muku meat pie, sannan kuma mu kawo muku wainar ƙwai mai madara. Kamar yadda kuka sani, yanzu girkinmu ya zama kashi uku. Kar ku manta, wannan girki sinadarin ɗanɗano na Royco shi ya ɗauki nauyin kawo muku. Kin san lemon kwakwa da madara? Da gaske? Ba ki sani ba? To, madara ce za a ɗan ba ta tsoro da ruwan zafi, kin san aka sa mata nasa. A'a, ba ta ruwa ba, ta gari gata. Za a ɗan dama ta, yanzu dai miƙo mana abin da za mu dama, ki miƙo kuma na'urar markaɗe. Ni kuma bari in ɗauko wuƙa. Yawwa, to. Masu kallon mu, kamar yadda kuka san da kwakwa ana haɗa ta da aya, yau kuma za mu haɗa kwakwa da madara da ayaba. Ɗauko abin yanka ko? To sai ki miƙo ruwa, ai ba sai ma an mata wani yanka da yawa ba, gaba ɗaya miƙo ruwa. Eh, to ɗan yanyanka ta. A'a, ta ƙiƙir. To masu kallon mu, ga ruwa za mu zuba kamar yadda kuka sani, idan za a yi markaɗe za a zuba ruwa sannan a abin nan. Maza ki yanka. Kin gama? Wa'yannan ma dai za ki bar su haka. Na ga ruwan kamar yayi ɗan kaɗan. To, masu kallon mu, ga kwakwa muna zubawa a cikin ruwa inda za mu markaɗe ta, mu tace ta, sai mu dama mu zuba wa madaranmu. To masu kallon mu, ga dai abun mun gama mun markaɗa, yanzu kuma za mu dama madara. Ɗan ruwan ɗan kaɗan saboda za a sa mata ruwan kwakwa. Eh, a'a, ba ti ba ne. Kin san dalili? Ita madara idan aka sa mata na sanyi akan ɗan ji ƙarninta. Yawwa, sai ya ɗauke ƙarninta. Masu kallon mu, ina fata kuna biye da mu. Ga madarar mun sa a ruwan zafi.
Dama ta. To, wannan dai kin ga a wannan abincin, ko in ce wannan lemo zan ce, kuma Eh, lemo ne, amma kuma ga yaro zai iya zama abincin sha, abinci sosai.
Wannan ɗin?
Masu kallon A yaro da ya ɗan data haka.
Jariri ne ko yaro?
To wannan yana ɗaya daga cikin abinci da aka ajiye shi a ajin abincin da yake sashe baki. To, masu kallon mu, idan kana son siga za ka iya sawa, idan kuma ba ka so za ka iya barinsa ka yi shi ba siga, garɗin wannan da wannan shi kenan. Amma duk da haka dai za mu sa ɗan kaɗan, ba da yawa ba.
Shan siga sosai.
Eh, wanda kuma baya son ma sukari ba sai ya sa sukarin ba. To, ga dai madara an dama ta da suka, kuma ana iya dafa ruwan sukarin a dama madarar da shi, duk dai wanda aka yi. To, miƙo min rariya ko? Yawwa, to. Ina faɗa riƙe. Masu kallon mu, ina fata kuna biye da mu a cikin wannan shiri da sinadarin ɗanɗanon Reko ya ɗauki nauyin kawo muku. Kin ga kamar ruwan ya yi kaɗan. Kin san ita kwakwa ana iya ce mata ma kamar nage daɗi goma.
Ita kwakwa?
A to, wannan shi ma tuƙar ana amfani da shi.
Ka yanzu an tace.
Ƙwarai da gaske.
Sai amfani da shi.
Eh, kin ga bayan kwakumeti?
Oh eh, kwakumeti.
Bayan kwakumeti kuma ana iya yin miya da alayyahu da shi.
Miyan wannan tuƙan kwakwa?
Eh, sai a sa mata ɗan alayyahu da wannan sai a
Ban ma taɓa ji ba.
Allah, to yau kin ji. Sai kin ɗan ƙaro ruwa.
Sai ta tashi matsayin gyaɗa?
Eh?
A matsayin gyaɗa?
A'a, matsayinta ita ma daban na kwakwa. Wannan sai kin ɗan ƙaro mana ruwa. Yawwa, kin kawo ruwan? To ƙaro min cokali a nan baya. Saboda in tona shi ya na'am? To, ɗauki ruwan sai ki dinga zubo min. Wannan na blender, ungo wannan.
A blender?
Zubo min, zubo min na ciki. A hankali, hankali. Yawwa.
So.
Ai.
A ƙara?
Eh. Yawwa. Kina gani dai ko? Sai ki dinga gewayawa haka. Yawwa.
Yayi?
Eh, ƙaro, juyo shi duka. Yawwa. Yawwa, masu kallon mu, ga dai kwakwar mun tsane ta. An riga an gama haɗa wannan lemo, sai mu kai shi na'ura mu saka shi a ciki.
Fitar da wannan?
Eh, amma ba a yanzu za a saka ayaba ba saboda baƙi.
Saboda
Eh, sai tayi baƙi.
Ai na zaci ma tare da kwakwan za a blending ɗinsu.
A'a, ba tare za a yi ba. Haka dai za a bar shi, in an zuba sai kuma a yanyanka ayabar lokacin da za a sha.
Yanka ma za a yi.
Eh, eh, sai a zuba a ciki.
In an sa yanzu baƙi zai yi?
Eh, ai kin san ayaba, eh, ayaba kin san aka yanka ta aka bata.
Haka
To yanzu dai ki tafi da wa'annan, ki dawo ki ɗau wannan ki kai shi. Tafi da wannan ma. To, masu kallon mu, mun zo ƙarshen sashe na farko a inda muka yi muku wannan lemo.
Za a sa shi a na'urar sanyi, idan ya yi sanyi za a sha, sai a yanka ayaba a zuba a ciki. Kuma mutum yakan iya zuba yogurt a ciki in zai sha, sai ya yanka ayaba ya zuba yogurt ɗinsa, sai ya yanka ayaba ya sha. To, bayan madara, eh. Idan ya ebo sai ya zuba yogurt ya juya, sai ya yanka ayaba ya saka. Daɗi kan daɗi. To, ungo je ki samun shi a na'urar sanyaya. Jama'a, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, a inda muka yi muku lemon kwakwa da madara da mema?
Kwakwa.
A'a, da madara da kwakwa da kuma mi?
Ayaba.
Yawwa, muka sa shi a cikin na'urar sanyi, yanzu kuma za mu yi muku meat pie. Jama'a, kar ku manta wannan shiri yana zuwa muku daga tashar Arewa 24, inda sinadarin ɗanɗano na Reko ya ɗauki nauyin kawo muku. Yanzu za mu yi muku meat pie kamar yadda na gaya muku daga farko, amma wasu suna soya shi, wasu suna gasa shi.
To, gasawa ba soyawa ba?
Eh, ai ainihinsa gasa shi ake yi, ainihi yanda yake gasa shi ake yi. To amma mu za mu soya shi yanzu.
Ainihin can baya.
Asalinsa, Asalinsa inda aka samo shi gasa shi ake a na'urar gashi.
Asalinsa.
To kin ga kuma yanzu ba kowa yake da na'ura ba ko?
Dole.
Saboda haka shi yasa mutane suke soya shi.
Amma kowa na da kaskon suya.
Yawwa, yana da murhu kuma ko yana da risho ko kuka. Saboda haka yanzu za mu yi muku meat pie amma na suya. Ɗauko min robar kwaɓi. To, masu kallon mu, kamar yadda muke gaya muku kullum, kayanmu na aiki a tsaftace yake, hannunmu da kayan abincinmu. Saboda haka yanzu za mu kwaɓa muku wannan meat pie. Daga farko dai wannan fulawa ce, masu kallon mu sun ganta, da ita za mu fara. Wannan corn flour ce, wannan baƙar hoda ce, wannan thyme ne, wannan kori, wannan albasa, wannan attarugu, ga ɗan tattasai, wannan niƙaƙƙen nama, wannan dankalin turawa, ga butter, ga ƙwai, ga mai, ga uwa uba mai ɗanɗano Reko wanda ya ɗauki nauyin wannan shiri. To, yanzu za mu fara kwaɓi. To, kamar yadda kuka sani, busasshe yana tafiya da busasshe. Ga fulawan mu tankaɗaɗɗiya mun zuba ta a ciki.
Na zaci ai za a ɗan rage.
A'a, ba za a rage ba. Sai ki ɗauko min cokali ko teaspoon. Ga fulawan mu mun zuba ta a ciki. Sai kuma mu saka wannan corn flour. Shi ƙwai rising agent ne, yana sa abu ya tashi.
Okay.
To idan aka za a sa shi, aka kaɗa shi.
Okay. Amma ai tun da juyawa za a yi ba lallai sai an kaɗa ba ko?
A'a, idan kika kaɗa, kin gani? Saboda abin da ya sa ake samun matsala a gurinsa, Wani rashin kneading ne. Ba a mutsuka shi ya mutsuku ba.
Tsuku ba.
Eh, danne min chopping board ɗin. Ya ba ƙwari ne, Fatima?
Santsin wajen shi yasa.
To yayin da kika yi masa haka, kina juya shi ma za ki ji ya saki jikinsa, ya daɗa yin laushi.
Ya yi laushi.
To sai ki samu leda ki saka shi.
Saboda me za a sa a leda?
Saboda zai daɗa haɗa jikinsa, zai taushi.
Okay.
To ɗauko tukunya.
Kuma ko me yawa za ka wanda ya fi haka?
Eh, sai ki samu babban leda sai ki ɗaure shi a ciki.
Okay.
To sai a saka shi, ɗauko tukunya ma dai, a sa shi a ciki a rufe.
Tukunya ko murfi?
Tukunya za ki fara ɗaukowa. Yawwa, to tafi da gidanka kenan. To ita da wa'innan. Masu kallon mu, gashi sai ki sa shi a ciki ki rufe, ba sai lalle tukunya ba. Za ki iya samun roba ko wani abin dai, ba kuma sai gurin wuta ba. Tunda shi ba yis aka sa masa ba ake buƙatar ya tashi. So ake haɗa jikinsa ya laushi yanda ba sai kin ƙara masa fulawa ba ko mai, in kina murza shi zai yi kyau a jikinsa. Yanzu za mu ɗaure hannunmu mu zo mu haɗa harkar naman. Masu kallon mu, yanzu mun dawo mun ɗaurayo hannunmu, za mu ci gaba da miƙo chalkboard ɗin nan gaba ɗayansu. Yanzu za a yanka wannan, za a fere dankalin nan a yanka shi. Sai ki ɗauko wuƙa ko? Ki ɗebo guda biyu ko? Ɗauko ɗaya, ni na ɗauko wata. Wai sira ta mutu. Yawwa, to fere shi kenan. Wannan niƙaƙƙen nama ne, ga shi za mu zuba a ciki.
Wannan wuƙar kwa. Bari in canja wuƙa.
Wannan kuma tattasai ne. Yawwa. To sai a ɗan faffasa shi, shi ma a haɗa shi da nama.
Ba zai riga naman dahuwa ba?
A'a, ba zai riga shi ba.
Ko kuwa?
To sannan sai mu je mu ɗora kuma mu dawo
Ga wani nan.
mu ci gaba da hidima ta to haɗa su, ki fita da su. Masu kallon mu, ga waɗannan kaya da muka haɗa, za mu tafi madafa mu je mu ɗora, sannan mu dawo mu ci gaba da hidimar meat pie ɗin. Sai a biyo mu madafa. Kin ga ya riga ya cuɗe da shi.
Ya
Yawwa.
sun gauraye.
Sun gauraye jikinsu. Farko za a fara ɗan ba shi naman tsoro, kamar a ɗan soya shi sama-sama.
Kafin a sa dankalin.
Eh, sai kuma a zuba a yi mashin ɗin dankalin sai a zuba. Idan an zuba shi kenan, eh, haka kuma ya yi.
Shi kenan.
Masu kallon mu, gashi sai a kashe, eh, sai a kashe a kwashe.
Sai ƙamshi.
Riƙe cokalin.
Ganin yadda zai zama. To masu kallon mu, gashi dai mun kwashe naman da dankalin. To sai a ga soyayye soyayye da dankali. To in aka gwada wannan za a gane abin da nake faɗa, amma yanzu da ido ba za a iya ganewa ba.
Gaskiya.
Sai an gwada. Ki kai kayan gurin nan duk ki tsintsince abin da ya zuzzube, ki fita da wannan ɗin. Masu kallon mu, za mu je mu ci gaba da aikin meat pie inda muka tsaya. Mun dawo daga madafa, ga nama da dankali na. Yanzu in ba ku manta ba, a nan muka ajiye kwaɓinmu. Ɗauko chopping board.
Duka? Ko guda?
Eh, to ɗauko ɗaya dai. Ko kuma ki ɗauko duka. To, masu kallon mu, kun ga yadda yake. Masu kallon mu, da muka kawo ƙarshen ɓangare na biyu, wato na meat pie. Kuma ina fata ba za ku manta ba da kuna kallon tasha Arewa 24, kuma mai ɗanɗanon daɗi na Royco shi ya ɗau nauyin wannan shiri. Yanzu za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Jama'a, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Da fatan ba ku manta da wannan shiri na Akushi da Rufi ba, kuma ba ku manta da mai ɗanɗano na Royco shi ya ɗau nauyin wannan shiri. Yanzu mun zo ƙarshen wannan shiri, me ƙarshe mun zo kashi na ƙarshe inda za mu yi muku wainar ƙwai mai madara da albasa da gishiri da Royco. Fatima.
Wainar ƙwai da madara?
Eh, ƙwarai ko, wainar ƙwai da madara. Ɗauko abin markaɗe ko? An gama zuba ƙwai, sai kuma a juye madara a ciki. Babu ruwa ko ƙanƙani
a ciki.
Sai a sa mai ɗanɗano Royco. Masu kallon mu, ga shi an markaɗa ta shi. Bari in taya ki wannan albasa, kin kasa yanka ta.
Yaji.
Yaji. Cibɗija. Sai a juye. Sai a zuba albasa.
Ba duka za a juye ba?
Eh, ba duka za a juye. Ga shi yanzu sai ku biyo mu madafa, ku ga yadda za mu kasance da ita a wurin suya. Ungo, ɗauke mu je.
Jama'a, duka duka nan muka kawo ƙarshen girkinmu na ƙarshe, wato wainar ƙwai mai madara. To, yanzu dai ga lemon, ga meat pie, ga waina. Wannan abinci ne mai ban sha'awa. Ko Fatima?
Sosai ma.
Na ga kin yi shiru, zaki magana ne? To sai ki
Ai ƙamshi ma kaɗai.
To sai ki fara ɗanɗanawa kafin in wa masu kallon mu bayani ko?
Fara da lemu.
Eh, to gashi yanda ake zuba ayabar a cikin lemon. Gashi nan sai a tsitstsillima ta. Ta yi tsilim-tsilim. To, sai ki haɗa da meat pie kuma ci ita wainar. To masu kallon mu, wannan dai tun farko na shaida muku cewa lemo ne mai daɗi wanda ya isa abinci. Sannan ga ayaba ita ma ba a batta a baya ba. Ga meat pie wanda shi an haɗa shi ne da nama da dankali da fulawa da uwa uba Royco mai ɗanɗanon daɗi, wanda shi ne ya ɗauki nauyin wannan shiri daga nan tasha Arewa 24. Sannan kuma ga waina ita ma an sa mata wannan Royco da ɗan gishiri ɗan ƙanƙani. Masu kallon mu, ina fata kun ji daɗin wannan aiki ko in ce girki wanda Royco ya ɗauki nauyinsa daga nan tasha Arewa 24. Fatima, ya yi kuwa?
A, ya yi.
Allah ko?
Ai na ma kusan buɗe gidan gona.
A.
Ga kaji, ga shanu, ga awakai. Kin ga idan akuya ta ɗan yi rashin mutunci, kawai sai a yanka a yi meat pie.
Eh, gaskiya ne, tunda kin san ku akuya da rashin mutunci da ɓanna.
Gaskiya.
To masu kallon mu, duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Akushi da Rufi, a inda muke muku sallama da fatan za ku tara sati mai zuwa don ganin wani sabon shirin da wannan Royco ya ɗauki nauyi na ɗanɗanon girki daga nan tasha Arewa 24. Ni Binta Shehu Shayi tare da muke muku bankwana.
Fatima Dibala.
Allah ya ba mu alkhairi.
Royco ne suka ɗauki nauyin wannan shirin da kuka kalla.